Ba a yi batun, ba ruwansu da batun sallah kaza. Kun gane abin da nake nufi? Da watan da komi da a ba Gadir ɗin ita ma yaushe suka yi dacewa da wa Saudiya da sarkin musulmi da ɗagutu da Yuli da al'ummar musulmi. 'Yan Nijar ma yaushe suka yi sallah? Ran Asabar. Saboda haka kaga ba su iya fakewa a bayan 'yan Nijar sun ce sun yi kuskure. Ikon Allah, Allah ya saka ma 'yan Nijar da alheri. Wannan ita ce malanta, ita ce yi dan iyaka ilimi, ita ce tawazu, ita ce mai ɗaukaka da izza. Suka ce mun gane mun yi kuskure a ƙaramar sallah. Wa ya fi? Ɗan Nijar ne bai fi ba ko ɗan Nijar ne ya fi? Ba za ku bani ansa ba? 'Yan Nijar sun burge, sun taka rawa gani. Malamansu nake nufi kafin mabiyansu. Saboda haka suka yi sallah yaushe? Ranar Asabar. Sun yi adatun nazar, sun yi tahqiq, sun yi munazara, ko ba lura ba? Sun koma ya zuwa ga anfus ɗinsu. To shikenan sai aka zo Gadir. In tsallake muku sosai. Aka zo Gadir, sai ba a iya yin Gadir yadda ya kamata a yi ba. Sama ya yi jawabi, an yi a Maraba, sannan shi ma ya kira wasu daga cikin su 'yan uwan, sai ya musu jawabi. Wannan jawabin da ya yi na Gadir na wannan shekarar shine Riot Act da kanshi wanda ya karanta a kansu kamar shekara 23 da suka wuce. Rehashing ɗin shi kawai ya yi, rejiging ɗin shi. Amma abu dai ne, in shekara 23 nan gaba zai yi jawabi na Gadir, muna kyautata tsammanin shi din ne dai wannan zai yi, ba wani. Akwai wani ko babu? Babu. Yanda ya shelanta musu Gadir a shekara 23 da suka wuce, ya tilasta su karɓan Gadir ɗin su zama 'yan Shi'a kuma su isar da saƙo a yanda shi ya fahimci shi. To irin wannan ne ya zo ya yi a wannan karan. In ka ji bayanin shekara 23 da suka wuce, to wannan naƙisi ne ma akan wancan. Sannan aka yi shekara 23 nan gaba, kamar yadda nake wace 99 ya yi, 1999 ya masu wancan na farkon. To shi ma nan gaba in zai yi shekara 23 daga yau, iyaka abin da ya sani kenan, shi ne wanda zai faɗi. Shi ne faɗin tarihi da kafa hujja da yin gardama da sauransu. Na'am, wato shi ne istidrak, zan yi istidraki. Na'am, akwai ta'adilat akan wancan na shekara 23 din, kama haka. To zauna ka saurara. Kuna ji na? Na farko, babu matsalar neman karanta wasali. Kun ji ni sosai? Saboda ba a ma kawo littafi mai wasali ba, balle mara wasali, balle a sha wahalar karantawa. Shi wannan an yi maganin shi, an cire batun wasali da karatu da Larabci. Ta'dil na farko shine me? Ku bi ni sosai fa. Ta'dil, at-ta'dilul awwal shine me? Na'am?
Na? Ba za mu gani ko maganin ya magananta ko ba magananta ba. Yanzu ku gane, kun ji abin da nace, talil na farko shine me? Shine me? Kuma ya faɗi wannan. Ba ku ji ba ne sosai. Ya ce idan za a ɗauko littafin a karanta, ba za a yi mashi adalci ba saboda yana da kalmomi masu tsauri. In aka ce a karanta kalmomin kawai da Larabci a basu haka nan, mutane ba za su gane ba. In aka ce a karanto kalmomin a yi bayani da Hausa, zai yi tsawo. Saboda haka menene compromise? Kawai a zubo shi da Hausa gajere. Ba ku ji sosai ba ne nake jin. Kun ji sosai? Ba ku ji sosai ba ko? To amma duk da haka ya yi ƙoƙarin yi larabcin, kuma sai bai larabtu ba. Zan ba ku misali biyu insha Allah, in Allah ya taimake ni. Ya ce wasu sun haɗu a wani wuri suka yi alkawari da jini. Cewa ba za Ali alaihi salam ba zai jibinci al'amari bayan manzan Allah alaihi afdalu salawatul musallin ba. Sai ce la yaliya al'amuru aliyun ne ko aliyin, la yaliya al'amuru Aliyu ibn Abi Talib. Kuna bi na sosai? Kaɗan kuke bi na? Gyara ma wannan. Da sauri, riƙe wannan, wannan da sauri.
An gama. Duk ba wanda zai canza. Sai dai ya mutu. To sai suka je suka wani rantsuwan jini a gaban Ka'aba, an koma son rai. Ka tabbatan dattawa ne ko? Muna dattawa a zai ke su lalazi su ba su faɗa ba. Ya halibuna billahi ma qalu wala qal.
Ku ɗan yi haƙuri.
Ya halibuna billahi ma qalu wala qad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da imanihim. Wannan sai aka ce wata sauka ne dangane da wai wasu yara. Wasu yara ne, Ansar kuma yara. Wai da za a je Tabuka ne sai suka tsaya a baya, sai suka yi wata magana. Sai shi ne sai aka zo aka ce, da suka ce, ai, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Wai sai suka ce, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Wai sai aka ce, wai da su ake wasu yara Ansar. Alhali kayan dattawa ne. Kuma ba Ansar ba. Wanda ke a list ɗinsu da masu dangwala hannu, akwai wasu ba'alin Ansar da suka dangwala, amma ba su da yawa, mafi yawansu Qurayshawa ne. Don su da suke da gaban gida-gida. To, wannan kenan. Idan mutum ya yi labarin Gadir, zai za a ɗauki masa hanzari ne. Ya san an riga an gina mutane shekara da shekaru akan wani abu. Kuma sun gina daram aka yanzu ba su san wai a bari kar a tashe su aka yi. Tunda wai an daɗe haka. To, in an daɗe aka abu, in ba daidai ba ne ya maishe shi daidai?
Da abin da ka kora rubuta lallazi.
Bari mu gani.
Ya halibuna billahi ma qalu wala qalu kal wanda suka dangwala din su 14. Duk sunayen su ba ni ba zan faɗi suna ba. Ba na zagin sahabbai. To sai suka ce, wani kaji mu ne? Ya ce na ji ku. Sai ce don Allah kar gaya masa Allah. Ya ce wallahi sai na ga masa. Suka ce habawa karfa mana asiri, kar ka gaya masa. Ya ce wallahi sai na gaya Sai ya ce je ka shiga faɗa, ka je ka faɗa masa.
A nan wurin ne.
Za mu je mu rantse da wallahi tallahi billahi da ba mu faɗa ba. Kuma ba zai yi wa ya gaskata ka, ya gaskata ka mu ya kyala maganar ba alhali mu dattawa ne. To kun ga tabbatar dattawa ne ko? Muna dattawa, ba zai karyata maganar mai zo. Sai ɗaya ce to da dai ana ma annabi wahayi.
Wadan yi haƙuri.
Ko da ke ba annabi ya ce ba, ya kira shi da sunansa. Da dai ana masa wahayi yana gaya mana, amma kuma yanzu daɗa kuma an koma son rai. Yanzu kuma zai tafi kuma mun bi shi kuma ɗan gidansa kuma zai kafa mana ci gaba da yi wato gidansu na annabi kenan. Kuma yanzu dai kun ba wahayi ba ne kuma dai son rai ne, in ji wani. Sai ɗaya ce a'a, ai ba son rai ba ne, hauka ne.
Sake gyara wannan.
Baka ga lokacin da ya ɗauki hannun ɗan uwansa ɗin nan, baka ga idonsa yana wani warwar ba? Ai ya haukace. Sai ɗaya ya ce ko ya zama hauka ko son rai, abin dai da ya kulla yau ba zai yiwu ba.
Yayi.
To sai suna magana a cikin rumfa don haimomin da aka buga haka ce, sai wani sai leƙa, suka ce wane duk sunayen su ba ni ba zan faɗi suna ba. Ba na zagi sahabbai. To sai suka ce ya mutu ba, ya ce wannan kuwa, sai ce to zan jira. In bayan annabin zai zo ya karɓi nasa. Amma mazala ce a hajjin bankwana a ba ga Adam ya kafa ƙungiya.
Ok. In kuka koma za ku ji inda yake cewa la yaliyal amru aliyun. Daidai ne? Ya ya kamata ya zama? Al'amra. Me yasa? Hmm? Shi ne maf'ulun. Wane ne fa'il ɗin? Ali. Ali ɗin yanzu na manta, ban san ko Aliyun ya ce ma ko Aliyin ne? Yana fada afuya. Ko koma ku sake duba ku gani. La yaliya. Ko yaliya ya kamata ya ce ko yali? Shi ma ina tambayan wanda suka sa larabci ne. Kun gane? Da yake nan. La yaliyal amru haka ya ce. Na biyu, ya ce manzon Allah alaihi afdalu salawatil musallin ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, a Ka'aba kenan, Musa alaihi salam ya roƙe ka, ya ce waj'alli waziran min ahli Haruna akhi. Sai ya ce wai to sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambayi Allah ya ce to ni ma yanzu ina roƙo, kuma ka ce mashi kad utita su'laka ya Musa. Sai ya ce to sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa to ni ma yanzu ina roƙonka, ina ce maka ij'alli waziran min ahli aliyun. Ya ya kamata ya zama? Ya ya kamata ya zama? Ku faɗi. Ya ya kamata ya zama? Aliyan. Me yasa?
Saboda Harun zai iya zama badal na wazir. Ku saurare ni masu lugha. Zai iya zama badal na wazir, zai iya zama almaf'ulu thani na wazir, zai iya zama almaf'ulul na ij'alni kai, zai iya zama almaf'ulul awwal na ij'alni din, amma an zo da shi bayan wazir saboda sharaf ɗin wizara. Sannan zai iya zama maf'ul na farko ga wani fi'ili muƙaddari, akhi ɗin ya zama maf'ul na biyu na wannan fi'ilin muƙaddari. Haka shi ma Ali. Kun gane abin da nake nufi? Abin da nake nufi da cewa zai iya zama badal, ij'alni waziran min ahli, waye wannan wazir din? Haruna. Haruna badal. Kun lura? Zai iya zama maf'ul na farko na ij'alni, ij'alni Haruna waziran. Amma sai aka zo da shi daga baya saboda wancan dalilin. Kuma zai iya zama maf'ul na biyu, ij'alni waziran Haruna. Sannan zai iya zama maf'ul na farko na fi'ili muqaddari, ij'alni waziran min ahli ani Haruna. Ij'alni ani man Haruna, shi ya zama maf'ul na farko. Akhi ya zama maf'ul na biyu, amma bai zama akhiyan ba saboda samuwar ya. To ka zo Ali, ij'alni waziran min ahli, sai ya zama me? Aliyan, kamar Haruna. Ya kusa ya kama da ya ukhta Haruna, amma bai yi kaman ba. Kun lura? Ya ukhta man? Haruna. Kun lura? Ya sai ka ce harafi na nida, ya wun nida. Ukhta, ukhut almunada. Ko? Me ce uku da wurin? Almunada. Ya din ta yi aiki akan ta ko ba ta yi ba? Ta yi aiki akan ta, shine me? Ta nasabta almunada, ukhta, kuma ta zama mudaf. Ukhta munada mudaf. Ko? Haruna shine me? Mudafun ilaihi majrurun bil fatha. Mudaf me kake mashi? Jarri. Ko? Ya kamata ya zama ya ukhta Haruni, ya nisa annabi. Amma me yasa ya zama ya ukhta Haruna? Saboda alamiyya da a'jamiyya. Haruna alami ne, ismu alam, amma wani ba ajamin suna. Saboda haka mamnu'u min as-sarf. Sai ya zama jarran shi da me ake mashi jarra? Da fatha. Ya ukhta Haruna mudafun ilayhi majrurun bil fatha. Majrur, majrur. Amma da me? Da fatha. Amma wa akhi Harunu, kun lura? Wa akhi me? Haru me? Harun me? Haruna ko Haruni ka Haruna? Wanne? Wa akhi me? Subhanallah. Sun kun siyartu ne? Wa akhi? Aha. Malaman sarfinmu suna ba mu irin abin da ka ji ka yi dariya saboda ka manta da shi. Wai wani sunan shi Ahmad. Ya je yana bara a wani gida. Da ya kwankwasa ƙofa ya ce, "Ni ne mai tambaya, sa'il." Sai mai gidan ya fito ce, "Insarif, insarif, fita fi." Sai ce, "La ansarif, la'annani mamnu'un min as-sarf." Ko ba lura ba, ko?
ممنوع من الصرف. أحمد لا ينصرف. هل ينصرف أحمد؟ ينصرف؟ لا ينصرف. To Harun la yansarif. Ko ba lura ba? Sai zama yujarru wa yunsabu bil fatha. Ko ba haka ba ne? Yurfa'u bi da me ake rafa'in shi? Da dhamma. Amma jarrin shi da nasbin shi da me ake yi? Kun san da yake shi malam afuwi ne? Wannan abin da muke faɗi ga baki ɗayan shi sunan shi surutu. Ya suna wannan abin da na yanzu? Ba za ku bani ansa ba? Wannan abin ya sunan shi? Surutu. Na'am? Ban ji ba. Lalala, izgilin ne yake ma surutun, ba surutu da izgili. Abin da nake yin ba sunan shi surutu da izgili ba, sunan shi surutu a izgilance. Ka bambanta? Sunan shi me? Aha. Ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki. Ya ukhta Harun, ya ukhta Harun. Nan jar ne amma da fatha. Sannan Haruna akhi, wannan maf'ul ne, maf'ul ne ko kuma badal, amma duka mansub da fatha. Sannan akhi Harunu, shi kuma wannan gamma dan haka take. Kun gane abin da nake nufi? To shikenan, sai ya karanta musu Riot Act. Da wayannan mulahazozin da ne ta'dilat. Ta'dil na farko nake magana akai shine me? Na farko, ta'dil na farko shine me? Na'am? An kuɓuta daga wannan? An kuɓuta? Me yasa ba kuɓuta ba? Ga misali guda biyu. Kun gane ta'dil na farko? Kar ku fita daga, kun lura, ta'dil na farko muke har yanzu daga waccan Riot Act da kanta shekara 23 da suka wuce. Ta'dil na biyu sai ya ce yana cikin tsoro guda biyu: tsoron gaya wa mutane abin da ba su gane ba, da kuma tsoron ɓoye gaskiya. Wannan ta'adil na biyu ne. A wancan karan shekara 23, lokacin da yake karanta musu Riot Act, yana so ya tilasta su ne akan su zama 'yan Shi'a din. Saboda haka shela yake musu, declaration yake musu. Don na gaya muku na je bayan wannan jawabin, ban shaidi jawabin ba, amma na saurare shi. 99 ina Nigeria, ina jin wurin September 99 na zo Nigeria. To shikenan, sai na je na ce mashi, ya aka yi wannan jawabi mai zafi haka? Ba haka bai yi ba. Daga Kaduna na je na same shi, ni dan IMN ne a lokacin. Na ce mashi da an tausaya musu ai. Kun ji mai na je? Ba haka ya kamata ba. Sai ya ce ma no, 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 no. A cikin jawabin ai yayi bayani, ya ce yana faɗin abin da ya yi imani da shi ne, ba yana yi ne saboda kafa ma wani hujja ba, ba yana yi ne saboda uzuri ba, yana lalala, yana faɗin abin da ya yi imani da shi ne, kuma umarni yake bi. An ce ne wanda ya ji ya isan ma wanda bai ji ba, shahidi ya gaya maga'ibi. Wannan shine ta'adil na biyu. Wannan ta'adil ɗin ma ya lizimce shi? Bai lizimta ba a cikin jawabin, saboda ya yi zage-zage. Yanzu wayan abin da muka karanta muku ba ku ji su ba? Ya yi zage-zage a wurin, ya harzuka wa'anda ba 'yan Shi'a ba a wurin, ya zagi muƙaddasa ɗin wasu, ya yi kaza, ya yi kaza, ko bai yi ba? Ya harraza mabiyan shi akan su masu yi izgili, su yi zagi, ko bai yi ba? Ya harraza.
Kuma dama suna ɗaukan cue daga wurin shi ne. Cue, ishara, ishara kawai ke bukatan ya masu, sai kaga sun hau kai. To kuma ya masu isharori masu yawa a cikin wannan jawabin, kuma bai da wani abu saɓanin wannan da zai iya yi, babu shi. Koyaushe zai wa jawabin Gadir, wannan nan za ku ji yayi. A wancan zangon yake, kuma a kan shi zai zauna. Kuma akan haka mutane suka ɗauki shi'anci a da, amma yanzu ba zai yiwu ba insha Allah. Bai wakilci kowa ba a wannan jawabin sai kan shi. Kuna ji na? Bai da wani abin da zai gaya mutane. To sannan sai ya ce wai a ko'ina an yi Gadir lafiya banda nan. Yanzu na gama, na baku ta'adili guda biyu kawai. Wai har a Kudus an yi Gadir lafiya, an yi Kudus lafiya, an yi Kudus lafiya. Alhalin ya manta ya zo yana ba da labarin waɗanda matar da aka yi makaza da wanda aka yi makaza da ada kwanan nan. Kuma ya ce mutane yan mabiyan shi su fito su yi ta mazahara. Amma yanzu ya ce a ko'ina an yi shi lafiya, Kudus da Gadir. Sannan sai ya tattara Gadir ɗin gabaki ɗaya, ya ƙarƙare shi akan ɗabbaƙa shi 100% akan kanshi. Shi ne Annabi, shi ne Ali, shi ne ma Ayyub,